أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 1 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 14 ga watan uku miladiya ta 2021. Ci gaba karatun mu littafin Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Mun da kuma magana akan gazwatin Nadir, shine abin da ya taso da yaƙi wanda ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi Banin Nadir. Mun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mutanen Banin Nadir cewa su tattare su bar kayansu, su tattare da kayansu da suka san abin da zai musu amfani, su bar yankin garin Madina da Jaziratul Arab gaba ɗaya, saboda wannan alƙawarin suka karya ma'aiki na sun yarjejeniyar zaman lafiya shi da su, cewa idan abu ya same shi ya same su, idan ya same su ya same shi. Sahabinsa ya ji a kuskurance ya kashe mutane guda biyu wadda alkilabiyin, wadda wayannan mutane akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi. Manzon Allah ya zo wajen su neman taimako na a haɗa kuɗi a biya diyyar da shi wannan musulmin ya yi kisa. To amma daga ƙarshe sai wannan abin ya juye ya kuma target ne na kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda yasa manzo Allah ya ce tattare su bar garin Madina gaba ɗaya, amma duk abin da sun san zai musu amfani su ɗauka, duk kayan da raƙumi zai ɗauka su ɗauka, an ba su dama. To su kuma da yake wawaye ne, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya zo ya musu zaƙin baki, ya ce mu tawaganmu za mu taimaka muku, akwai yanku Yahudawa Banu Qurayza za su taimaka muku, da aka kwantar da hankalinku, inda ya ce zai zo yaƙe ku, muna da mutum 2,000 wanda za mu zo mu shiga da mu da su mu mutu mu yi ƙurmus saboda babu kariya. Su kuma yadda mutane suka ɗauka gaskiya ne suka yadda. Shugabansu ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba inda za su je su, da haka duk abin da manzo Allah yake ganin zai iya yi kawai sun shirya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam su babu komai. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya kawo garin hari, kuma ya suka auna suka ga cewa fa ashe yaƙin ba za su iya ba. Abdullahi bin Ubay da ya ce zai agaza musu, ashe ƙarya yake musu. Banu Quraiza da yake ganin da suke ganin za su shiga cikin su taimaka musu, da Yahudawa ne yan wasu ma shi ba taimaka musu za su yi ba. To wanda yasa suka yanke shawarar su miƙa wuya ga bori ya hau. Manzala ya musu alhisir, Annabi ya kewaye su da shi ne muka ce malaman tarihi wasu suka ce kwana 6, wasu kuma suka ce an yi kwana 15 suna katange, ba ci ba sha ba fita. Suka dinga ɗaukan duwatsu suna wurgawa Annabi sallallahu alaihi da sahabbansa a waje, da yake su shiga cikin ganuwar sun kewaye kansu. To manzala kuma sai ya zama idan za a harba kibiya garin su, bishiyoyin dabinai da na mangoro da kayan lambunsu yana hana kibiyoyin sauka cikin garin. To shine Allah madaukin sarki ya ba mu labarin yadda aka ƙone wannan itaciyar. Shi yasa Allah ya ce ma qadatum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wal yukhzi al fasiqin. Abinda kuka yanke na dabinai ko wanda kuka kona, Allah ya ce wannan ku da izinin Allah, Ubangiji kuma ya haka ne dan ya tozarta fasikai, yana musu cewa duk abin da suke da nufi a kai babu inda za su je su. Za mu tashi da Malik cewa fa nazalu ala zalik. Mu kuma gaba farko sai mu ɗaura karatun tare, zai fi zama dai. Walam yatlil hisar, Malik ce wannan katange ba ta daɗe ba, faqad dama sitta layalin faqat. Malik ce kwata kwata Iyakacin giwar da manzo Allah ya musu suna zaune cikin garin su ba inda za su je, bai daɗe ba abun kwata kwata kwana 6 aka yi. Waƙila 15 lailata, wasu kuma suka ce an yi kwana 15 ne. Hatta qadhafa Allah fi qulubihim ru'ub, har sai da Allah madaukin sarki ba je ko ina ba, Allah ya cika zuciyarsu da tsoro. Fandahiru, gaba ɗaya suka karaya. In za a yi yaƙi da kai ko za a faɗa da kai ka karaya, ya kada ka ta riga ta kare. Wata hayya'ul istislam, da ka suka yunkuro domin su mika wuya, wal ilqa'i silah, kuma su aje dukkan makaman su su saranda. Aka ce ilqa'u silah shine kai saranda. Fa arsalu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka aika wasiƙa ko dan saƙo zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa nahanu nakhruju anil Madina, ba yaƙi, mun yi saranda, za mu fita mu bar garin Madina. Sai dama dokar da ka ba mu kenan shi mu bar garin Madina ba, eh to mun yadda za mu fita za mu bar garin. Fa anzalahum ala an yakhruju anha bi nufusihim wa zararihim. Manzo Allah ya ce babu komai, mu addinin musulunci addini dan adalci, ba wanda zai taba ku, ku tattaro kayan ku fita da kafafuwanku da matanku da yaranku, ba mu buƙatar sa a matsayin bayi. Ku tattara su, kowa ya ɗauki matan shi da yaransa ya sa su gaba su fita tare. Wa ana lahum ma hamalat al-ibl illa silah, kuma duk wani abin da raƙumin su zai yi ɗauka to an ba su dama su ɗauka. Duk wani abu iya laftu ɗaya, laftun raƙumi, in kana da raƙumai 10 to ka lafta musu kayan raƙumai 10 nan, amma babu wani abu da za ka ƙara ɗiba kuma daban. Iya laftun raƙumi shi za ka yi, amma ban da makamai, duk makami ka ajiye shi, saboda kada su fita su ƙara yin ƙarfi su dawo su yaƙi annabi. Maliki cewa fa nazalu ala zalik, da aka suka yadda da wannan hukunci da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, cewa sun yadda za su bar garin, kuma duk wani abu na kaya da iya ɗaukar raƙumi ɗaya ne za su ɗauka, amma a wannan lodin babu makamai, sun yadda da haka. Wa kharibu buyutuhum bi aidihim, da kansu suka rusa gidajensu. Idan akwai ƙofa mai kyau da kai so ka cire, ko window mai kyau da kai so ka cire, kaga dole ka sa guduma, ka sa chisel, ka faffasa, ka cire ƙofa, ka cire window. Da haka da kansu suka rusa gidajen, suka cire abubuwa masu amfani. Liyahmilu al-abwab wa shababik, sun yi haka ne ma da ya ce domin su samu damar ɗaukan kofofi da kuma winduna da ke jikin ɗakunansu da gidajensu. Ƙofofi da winduna, tun dama gidan ƙasa ne, abu mai amfani shine ƙofar da aka yi da kuma winduna. Bal hatta hamala ba'dhum al-autad, malik ce kai an kai matakin da wasu ma saboda gudun ta ina za su fara kafa sabuwar rayuwa da ta ya za su fara neman kayan gini, sun ɗauki turakun ɗaki. Autad jam ne na watat. Watat shine turke turaku da ake sawa ɗaki. Idan za a yi ɗakin ƙasa, wani lokaci za ka samu a tsakiyar ɗaki, idan ɗaki zai ɗan tsawo, za ka samu akan sa gwafa a tsakiyar ɗaki babba, a tokari babban babban itace da ya gifta ya riƙe raftan ɗakin. Da za a yi haka, za a samu babban itace a giftar da shi. Wasu na yin cross haka, wasu yi haka, wasu kuma suna samun babba ne guda ɗaya. To a kan shi ne za a jarabta, za a jarabta, za a jarabta. To wannan katakon da yake tsakiya, wannan gwafa ginshiki da ke tsakiyar ɗaki wanda yake riƙe da raftan da ke sama, don kada ta loda nauyi ta yi nauyi ta kare. Don kaga bayan an sa itace, za a ɗaura itace a kai, sannan a ɗebo ƙasa da dababbiyar ƙasa a lafta. Wani lokaci akan sa buhu sannan a lafta ƙasa a kai, kaga lodi take biyarin, ta ɗaukar lodi. To yasa suke sa wannan gwafar a tsakiya ta zama kaman ginshiki. To wasu har ma ya kai matakin da wannan itacen da ke tsakiyar ɗakin sun zo sun tona ƙasa, sun ɓaɓɓago shi daga ƙasa, sun cire shi. To haka yanzu duk wanda ya cire wannan, idan ɗaki ya ji nauyi me zai yi? Zai rufta. To shi yasa Allah ya ce sun rusa ɗakunansu da gidajensu da kansu. Mala ya ce wal juzu, sannan kuma da kuma juzu saqaf, da kuma itacai da aka giftar da su aka yi rufin na ɗaki, aka yi rufin na ɗaki. Shine abin da galibi da ake amfani da azara. To har ma bayan babban itace da yake sama aka cire ginshiƙin sa, kuma itace ma da suka giggibta a sama aka yi Aka yi rufin ɗaki, aka rufe saman ɗaki da shi, shi ma sun ba sun ciccire. Kaga kina an waye gari ɗakin ya zama fanko, ya zama fai, ya zama kufai. Ya ka su rusa ɗakunan da kansu. Tun Muhammadin nisa'a, daga nan ma da ya ce bayan sun ɗaura wannan itaciyon a gefen jakai da gefen raƙumai, idan wanda ya taɓa ganin ƙauren Fulani za ga suna sa wannan abun a gefe ai. To bayan an yi wannan kuma sai suka ɗauki matansu wasu biyan da yara suka ɗaura a saman raƙumai. An gane? Shi yasa Allah madaukin sarki ya yi raƙumi. Wa yahmilu athqalahum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Na'am. Wa ila al-ibli kaifa khuliqat. Da raƙumi yana ɗaukan musu kayan su masu nauyi zuwa ga wani garuruwan da lam takunu balighihi, ba za ku iya zuwa da kafa hakan nan da kayan ba illa bi shiqqil anfus. Allah ce sai kun yi gumin goshi, amma kayan da kai baka saka ɗauka ba sai ka lafta wa raƙumi, sai ya ɗauki kayan kuma kai kuma ka hau saman kayan ka zauna, kuma sai ya ci gaba da tafiya da kai da kayan ka duka. To shi yasa ma da yake cewa suka ɗauki matansu da yaran suka ɗaura kan wannan kayan. Wa tahammalu ala 600 ba'irin, sun tattale sun bar garin da su da kayan su kan raƙumai guda 600. Fatarhala aktharuhum wa akabiruhum, da yawa daga cikin su da manya-manyan su jagororinsu, sarakunansu da masu mulki da dattawa sun bar garin. Ka Hai ibn Akhtab, kaman wannan shi tsinan nan wanda ya ce aje a ga annabi ba inda za su je, sun shirya yaƙi, duk abin da annabi ya ga zai iya ya zo ya sun shirya. To shi wannan Hai ibn Akhtab din shi ma kanshi ya bar garin Madina. Wa Sallam bin Abil Huqaiq, da kuma Sallam bin Abil Huqaiq shi ma dole sai dai bar garin ila Khaybara. Suka tashi suka bar anguwar ta Banu Nadir suka koma bayan gari inda Khaybar take. To suna ganin Khaybar a lokacin ba zo buɗe ta ba, su ma annabi yana zuwa kansu ai one by one ne ai, mataki mataki ne. Su ma maza Allah ya ce sai ya tada su, annabi ya tada su. Umar dan Khattab ya ce musu to su ma kuma as kama gaban su. Lokacin mulkin Umar dan Khattab su ma suka bar garin. Wa dhahaba ta'ifatun minhum ila Sham, wasu kuma tawaga daga cikin su sun bar garin, ba su je Khaybar ba, sai suka koma ƙasar Syria, Sham. Wa aslama minhum rajulan, to amma akwai wanda suka ga cewa abin da ya kamata su yi shine kawai su miƙa wuya su musulunta. Duk wannan rigimar ana idan ba su da su musulmi ne ba, to ba su musulunta kawai. Kaman Yamin bin Amru, akwai wannan bai mai suna Yamin ibn Amru wa Abu Sa'ad bin Wahab, da kuma Abu Sa'ad bin Wahab, duka sun musulunta. Fa ahrazu amwalahum, wanne yasa da suka musulunta sai annabi su shikenan, tunda kun musulunta kun ba wa dukiya ku kariya, kun ba wa rayukan ku kariya, ku samu waje a cikin garin Madina ku zauna, ba wanda zai taba ku. To amma da yake bai Yahudi mugu ne, mugu ne, da su musulunta su bi Allah su shiga aljanna kan abin da sun san shine gaskiya, su rayu cikin mutunci, su rayu cikin daraja, da su su haƙura da shugabancinsu, annabi ya shugabance su, to gwanda su bar garin su rayu kan kafirci, su mutu su je wuta Allah ya ƙona su. Tanin mai hure kenan, da kunyar lahira da kunyar duniya wanda ta lahira. Matsala shi idan ba san lahiran ba ne, haka ne ba? Dan ba san lahiran ba ne. Shi yasa Larabawa suke da karin magana, akwai abin da fidira ce, fidira ce salima, Allah yake sawa a jikin mutum bai sani ba, sai lokacin da ya sani yake gane abin da ya tsorace shi a lokacin da bai san shi ba. Yanzu misali idan ka sami yaro ɗan shekara 1.5 ko 2 saura kaɗan, sai ka ɗauko wuƙa ko ka ɗauko ka ce zo ma kaciya, me zai yi? Bai masa kaciyar ba, kun kula? Bai san kaciyar ba, kuma shi bai san me ake cewa kaciya, bai san ma ina ake yankewa ba. Shi da ya ka ɗauko wuƙa kana masa tahdid, wani abu na kamar tsoratarwa, kana cewa zo in ma kaciya, sai dinga guduwa, haka ne? To shikenan, lokacin da aka masa kaciyar, kaga yanzu ya san me kaciyar ayi. Idan ka ce zo in ma kaciya, to gudun da yake da yanzu, gudun da zai yanzu a bayan ya san kaciyar, sai ya fi gudun kamin ya san kaciyar. Da ko zai dan matsa baya ne ba, ya san dai ka kira wani abu ne mai ban tsoro. Amma lokacin da aka masa ya ji abun, to sai ga ya fi tsoron kaciyar.
To shi yasa malamai suke cewa abin da yasa ba Yahuda yake ganin lahira da sauƙi shi dan bai san me lahirar ba ne. Lokacin da zai san me lahirar, da ba zai yi wasa da lahirar ba. Malaki cewa wa qabada Rasulullahi silahu bayin Nazir, gaba ɗaya ta kubansu da wukakensu da makamansu gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ja aka tattaro su duka aka tara wa annabi. Wannan makaman fa kai bai Yahudi tsinanne ne. Shi wannan makamin da annabi sa aka tattaro masa fa, hikima manzon Allah yayi wannan makaman da su Larabawa suka rinka kashe kansu da kansu da shi. Abin da suke a da, idan kuna da ƙabilu guda biyu sai su haɗa ku faɗa da gangan. Idan suka haɗa ku faɗa da gangan ku fara, to ba ku da manpower, ba ku da makamai. Sai su ce to a ba ku hayan makamai mana. Sai su zo sai su ba wa wayannan hayan makamai, wayannan ma su ba su hayan makamai. Idan kuna da kuɗi ku biya, idan babu sai a lafta muku bashi, sai su an biyo ku bashi. Kun gane sannan? Idan aka biyo ku bashi, lokacin da biyan bashi ya ba ku da kuɗi sai a ce to za a ƙara muku interest, sai ya zama riba. Da aka suka talautar da Yahudawa, duka talautar da duk Larabawa. To wannan makaman da shi suka fi ƙarfin Larabawa, kuɗin Larabawa da sunan makaman suke kwacewa, da shi kuma Larabawa suke kashe kansu da kansu da shi. Mun gane wannan? Shi yasa manzo Allah ya hikima ya ce kar a ɗauki makami. Kaga yanzu ƙwace makaman da annabi ya sama wa Larabawa lafiya ne. Manzo Allah sai ya banda makamai, duka manzo Allah ya tsara makaman ya riƙe. Wastaula ala ardihim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya kwaci ƙasar su, yanzu ƙasar su tashi ce. Wa diyarahum, gidajen su ma nashi ne. Wa amwalahum, dukiyoyin su gaba ɗaya da suka gagara ɗiba wanda ba su ɗiba shi ma sun zama nashi. Yasa Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura. Da haka abin da Allah ya ba manzo Allah na fayu nashi ne. Da haka daga nan sai zama dubban Nadir gaba ɗaya ta dawo hannun annabi, ta zama tashi. Fa wajen min as-silahi 50 dir'an, daga cikin makamai da aka irga an samu silke, silken yaƙi, rigar kariya, an samu guda 50. Wa 50 baida, sannan an samu kwalkwala baida, aka ce baida ba kwai ba. Karka ce an samu kwai, a babu. Kwalkwala ma na ce mata baida. Eh, li annaha tushbihu al-bayd, saboda kwalkwala ta yi kama da kwayayi. Yasa ake ce mata baida, kwalkwala. Wa 340 sayfan, an samu takubba guda 340. Wa kanat amwal bani Nadir wa ardihim wa diyarihim khalisatan li rasulillah. Malai ce gidajensu da gonannakinsu gaba ɗaya da dukiyarsu duka ya zama tuna annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. An gane? Ya zauha haifu ya sha, manzo Allah yana da dama ya ajiye duk inda ya duk abin da ya ga dama da su, tunda ba a yi yaki ba yi. Ba zo an yaƙin ba kuma suka gudu. Shi yasa Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Da kana Allah da manzo ne, tunda ba a gwabza yaki ba. Walam yukhammisuha li anna Allah afa'aha alaihi. Manzo Allah bai raba ɗaya bisa biyar ya ɗauki ɗaya ba, huɗu ya ba sahabbai, haka ake wa ganima. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. To amma shi wannan fai'u din ba yaki ba ka samu, da haka za a raba, babu wani a ce a raba ɗaya bisa biyar Allah da manzo su ɗauki ɗaya, huɗu a ba wa mayaka, a babu wannan, kawai gaba ɗayan Allah da manzo ne. Sai abin da manzo Allah ya ga dama zai ba miskinai, ya ba fakirai, ya ba talakawa, ya ba marayu, ya sa wani ababin addini, wannan sai abin da manzo Allah ya tsara. So walam yujibul muslimina alaiha, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba wa wani musulmi komai a kai ba, bi khailin wala rikab, saboda babu wani wanda ya sha wahala cikin musulmai wajen hawa doki a ji a yi yaƙin ko ya amfani da kafarsa wajen yaƙin. Shi yasa manzo Allah bai ba wa kowa ba, wala yujiful muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaggawan ba wa kowa cikin musulmai wannan abin da aka samu ba, ko dai ka tafi da doki ko ka tafi da kafa, annabi ba ka kuma saboda ba a ji an yi yaƙin ba. An gane? Fa qasamaha bainal muhajirin awwalin khassatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu shi yake da daman ya raba yadda ya ga dama.
Inda ganima ne, Annabi zai ɗauki 1/5 na Allah da manzo, sai a raba daidai wa daida. To amma yanzu nan da yake ba ganima ba ne, fai'u ne, sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ta tsakanin muhajirun na farko farko da suka yi hijira, su kadai manzo Allah ya raba musu. Illa annahu a'ta Aba Dujanata, sai dai duk da haka manzo Allah ya ba Abu Dujana wa Sahal ibn Hunayf da Sahal ibn Hunayf, Annabi ya ba su wani abu al-ansariyin da faqrihima, saboda talaucin su manzo Allah ya ɗau tsakuro wani abu ya ba su. Ka duba irin abin da muka ambata akan Abu Dujana, talaka ne da kirke ciyar da gidansa, amma ka duba Ubangiji masa baiwa ƙarfi. Shi yasa mai masu kuɗi in suka tashi cewa talaka mutunci, ya ce kar ka idan za ku fara talaka ku haɗa jiki da jiki. Sai za ku yi daga nesa nesa, in ya zo ya kawo ma da kuma sai ka shiga mota ka kulle ka danna fin. Sawa gani mai kuɗi ba zai yadda ba sai fara ɗan nafef fa, yana cikin motarsa sai ɗan nafef haka sai sa giya. In ya kuskure sako ɗan nafef ya shaƙe shi, kafin ya ankara ya mutu. Talaka ƙarfi ne da shi yayi haka suke cewa. To ai abin zai mana yawa ai. Ga ba kuɗi ga ba ƙarfi, abin zai yawa ba. To da Allah ya hana mu wani sai ba mu wani ba, da ya hana mu kuɗi sai ba mu mai ƙarfi. Kuma ana samun talakan da bai da ƙarfi ba, ana samu gashi talaka kuma ga rago ga talauci ga ba ƙarfin kuɗi ga ba ƙarfin jiki. To shi yasa shi manzo Allah Abu Dujana da Salih bin Hunayf Annabi ya ba su saboda talakawa ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi ku je ku ciyar da iyalanku. Haka suka rayu. Shi yasa duk wani abu da zaka auna na talaucin mu na yanzu, ka auna shi da zamanin su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbai, zaka samu mu multimillionaires ne. A nan zai yi wuya ka samu mutumin da yake da kaya kasa da kasa, kasa da kala biyar. Duk mai kaya kasa da kala biyar daga hannun shi gani. Babu ai. Babu ba? Kala biyar babu. Amma sahabi zaka same shi da shi da matarsa kayan su kala ɗaya. In zai fita sallah zai fito da kayan. In yayi sallah ya koma gida, matar shi ta sa ta yi sallah, shi yana zaune a gida. Zai da ukuri ne haka ya zauna ya rufe ko ina da ko ina. In ta gama sallah ya ta bashi ya fito wajen Annabi. Ita kuma ta nemi wani dan abu haka ta dan yafa. Lokacin hadisin cikin Abi Dawud, hadisin 585, lokacin da ake sallah manzo Allah ya ce kar a dago kai. Ya ce mata ana sallah ku dinga rufe idanuwanku. Idan ana sallah sahabbai in dai aka yi ruku aka yi sujada to komai da komai a waje ne. Wallahi saboda kayan kwata-kwata kayan ba zai iya rufe maka rabin ma cinya ba. Da aka iya abin da zai rufe ma shine ba zai kai rabin cinya ba. Daga sahabi yayi ruku'i mata suna sahun baya sai su dinga kallo. In sahabi ya sujada mata suna sahun baya su dinga lekawa. To sai manzo Allah ya ce kai mata ku dinga rufe idanunku muna sallah. Shi haka idan aka fara sallah mata za su rufe ido. In an yi ruku'u su rufe ido, in an yi sujada su rufe ido, sai an dago an tsaya ta yadda komai ya alkintu sannan su buɗe ido. Kuma wannan kayan shine kala ɗin da kake da shi, babu wani maganan wai yau zaka sa wannan gobe ka sa wannan, babu. Wannan ƙwaya ɗaya ne kake da shi. Idan sahabi zai wanke kayan sai bari sai dare yayi, sai ya wanke, sai ya bige ya bige ya bige ya bige, kuma sai ya daura da lemarsa kuma sai ya kwanta. Haka suka yi wannan rayuwar, amma suka turo addini suka kawo shi har Afirka. Allah ya sa mun gani. Wa kana yunfiqu minha ala ahlihi nafaqati sana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan dukiyar yake ciyar da iyalansa abincin shekara. Shi yasa lokacin da zai rasu ma akwai makwabcinsa ba Yahudi. Manzo Allah wata an waye gari gidan shi babu abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je ne wannan bai Yahudi ya bashi dabino. Ya bashi dabino ya ciyar da iyalansa. Idan har abincinsa na Banu Nadir ya zo, manzo Allah zai biya. Yana da gonaki a Khaibara, yana da gona kuma Banu Nadir. Manzo Allah da shi yake biya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da wannan abincin, yana ciyar da iyalansa abincin shekara ɗaya. Zai ajiye, idan kina da buƙata sai ki ɗiba, in yi so a kai gidan wannan, a kai gidan wannan, a kai gidan wannan. To amma Almuhibbu Tabari yake cewa to yaya za a ce gidan manzo Allah wata ana wayan gari babu abinci, ga kuma ana cewa manzo Allah yana ajiye, yana ciyar da iyalan gidansa abincin shekara da kayan gonan Bani Nadir. Sai ce Annabi abin da yake shine kowane gida abin da zai ci Annabi ya sani yayi. Wannan mata tashi ita kadai ce, wannan ma ita kadai ce, wannan ma ita kadai ce. Mariya ce kawai take da Ibrahim, ita ma yaron ya zo ya rasu, da kowace mace ita kadai ce a gidanta. Annabi ya san abin da zaki ci na shekara. To idan manzo Allah ya zo ya aje miki wannan abincin shekaran, yau idan mutum talaka ya zo ya ce manzo Allah gidana babu abinci, Annabi sai ya ce aje gidan wacce a ɗebo kwano 5 a zuwa baka. Kaga yanzu a kwano 5 da shekara an cire nawa? Akwai abinci adadin abinci da zai shekara an cire nawa? Kwano 5.
Can wani ma zai zo ya aika a ƙara bayarwa, sai ga abincin da aka aje na shekara ba zai ci wata 2 3 zai yi ba, sai a ci ya ƙare. To sauran kuma kamun shekara ta yi girbi, haka manzo Allah za a ta tukawa ana turawa, wata ran akwai, wata ran babu, wata ran sai a wata 2 ma babu abincin. Yana ajiyon, amma kuma sadaka da yake shi sa abincin ke karewa. Sallallahu alaihi wasallam. Zuciya ba irin tamu ba. Allah, wani bai ce fa ne sai tsakar dare, dan ma kar makwabcin shi ya gani ya ce taimaka masa. Allah kun da yake cewa kafin ya shiga da cefanansa sai ya zama makwabcin shi ya kulle ƙofa ƙarfe 9, 10, sai ya cefa ne sai ya shiga da shi. To amma zuciyar na ba irin tamu ba. Sannan kuma ya ji alma baqiya fi silahi, abin da manzo Allah ya ɗeban wa abincin gidansa na shekara, aka yi budget, wannan abincin zai kai mu shekara, sauran abin da ya rage kuma annabi sai ya ce to a siya makaman yaki. Wal qura'u, sannan manzo Allah sai ya ce a siya raƙumai da za a dinga tafiya yaki da su, uda tafi sabilillah. Wannan duk an yi domin tanadi, domin taimaka addinin Allah. Al-qura shine raƙumi, aljamal, kamar da ya zo ma hadisi. Kana da gazwatu Bani Nadir fi Rabiul Awwal, malaki yaƙin Bani Nadir ya faru ne a watan Rabiul Awwal, shekara ta 4 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Augustus, wanda ya yi daidai watan August shekara ta 625 bayan haifa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa anzalallahu fi hadhihi al-ghazwati suratul Hashr bi akmaliha. Allah madauki sarki ya saukar da suratul Hashr complete ɗinta, dukkan ta Allah ya saukar da ita a wannan yanayin gaba ɗayanta. Fa wasafa tardil yahud, Allah a cikin ta sai sifanta koran da aka wa Yahudawa. Wa fadaha maslakal munafiqin, kuma Ubangiji ya tozarta makoma duk wani munafiki. Kaga yanzu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da yake cewa su tsaya zai taimaka musu, munafiki ne ai. Shi ya san ƙarya yake yi. Makomarsa ta zamanto makoma ce wofintacciya, wanda tsakaninsa da Banu Nadir din ma sake samun kaskanci, saboda ya musu ƙarya da nufin zai taimaka musu, alhali kuma ba taimakon su zai yi ba. Da haka wanda yake tabbatar da duk wani munafiki, in yana ce ma zai maka, zai maka, to ba maka zai yi ba. In yana cewa ba zai maka ba, zai to yi maka zai yi. An gane? Shi yasa Allah yake cewa wa inna saruhum la yuwallunna al-adbar thumma la yunsarun. Allah ya ce idan har suka nemi taimakon ba za su musu ba. Idan suka ga an yi nasara akan su Banu Nadir din ma, su sa Abdullahi ibn Ubay din, Allah ya ce juya baya za su yi ma, ba za su taimaka musu da komai ba. Da ka kula da wannan halin na munafikin mutum. In da aka ce maka wannan mutumin munafiki ne, ya zo yana maka zaƙin baki, wani zan ma kaza, zan ma kaza, zan ma kaza, to ba maka zai ba. Ka sa lokaci ba zai maka ba ne kawai. Idan yana cewa ba zan ma ba, ba zan ma ba, kar ka damu, indai ne ba, ba zan ma ba kaza ba, indai ne ba, kar ka damu, ba zan ma, to zai maka ne. Ka riƙe wannan sifar a munafiki fa, hankalinka zai kwanta. Abin da kake yake ganin kake tunanin zai mana alkhairi, to ba maka zai ba. Abin da baka aminci a babin sharri cewa ba zai maka, to shi wannan abin zai maka ne. Ko muna ganewa kuwa? Na taɓa ganin wani aboki da aboki, abokin nashi munafiki ne. Idan abu ya haɗo abokin da matarsa, ka sake ta wanda Allah, ka sake ta da Allah, ta gani za ta sami mai aurenta, ka sake ta gani za ta samu wanda zai aure ta. A zamanin yanzu mace mai yara 8 ko yara 9, tsohuwa ma irinta, wa zai aure ta? Kuna ji labarin nan? Shi wannan abokin ashe mugu ne. Shi wannan wawan sai ya hau abu ya haɗa su da matar, ya zo cewa ne yau kan abin ya ƙure, ta mun kaza, ta mun kaza, ya kake gani? Ya ce kawai ka sake ta. Shi kuma ya ji hawa ya sake ta. Ita kuma ta san cewa bai da abokin da ya wuce wannan. Tana so a dawo da ita gidan mai sake iri tsakanin, tana so a dawo da ita. Sai ta fara bin kafar shi wannan abokin. Shi kuma da ta tashi zuwa ya ta ɗanyi kwalliya haka. Eh? Dan sha koda ta sa jambaki. Dan zuwa da take tana ɗan roƙansa haka, tun suna zama a ƙofar gida haka suna ɗan ya cewa wallahi amma to ni ban ma sai aka yi da irin wannan kyan naki aka yi sake ki ba. Kamar wasa kamar wasa kawai sai fara kyasawa. Shikenan wallahi. Sai mijin sai labari ya cewa zai aure ta. Wallahi sun yi aure kuma har yaran su ma uku. Eh fa. Yanzu ga da ake yaran su uku. Kaga yanzu da yake ce maka Kai cutar da kai zai ba? Shi kuma duk abu ba zai taɓa yiwa mace ku zauna ku haifi yara uku ba, mafi karanci dai ko da ku nika sai kun shekara 4 ba. Ba zai yiwa cewa wannan tsakanin ba ta bata mishi rai ba. To shi me yasa bai sake ta ba? Kun kula? Abin da yake cewa kai shi ba shi ya zai yi ba. Abin da yake cewa kar ka yi to kuma shi zai riƙe tan. Shi riƙe ta zai, shi yake cewa kai ka riƙe ta. Kai hankali da abokin da yake munafiki. Ka kula. Allah ka rafa mana asiri. Shi yasa ba shi da munafiki wannan barawo. Shi yasa ma da yake cewa fadaha maslikal munafiqin wa bayyana ahkamul fai'i. Allah ya yi bayani akan hukunce hukuncen fai'u, shine inda aka je yaƙi ba yaƙin ba, mushrikai suka gudu, aka samu dukiya ta zama fai'u. Wa asna alal muhajirin wal ansar, Ubangiji yayi godiya yayi yabo ga muhajirun da kuma Ansarawa. Allah ya yabe su sosai game da halin ƙoƙari da suka yi da juriya da dagewa da taka rogan da suka yi, Allah ya yabe su. Wa bayyana jawaz al-qat'i wal harq fi al-ard al-adu lil masalih al-harbiyya. A wannan yaƙin Ubangiji ya bayyana cewa yana halatta a yanke dukkan wasu tsirrai ko itace ko shuke-shuke da kuma ƙonawa wannan shuke-shuken a garin abokanan gaba kafirai domin wata maslaha ta yaƙi. Idan ba don maslaha ta yaƙi, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ƙona shi, idan suka harba kibiya bishiyoyin su sai ta hana kibiyar shiga garin, haka sai zama kibiyoyin su Annabi ba sa shiga garin, su kuma su wurgo dutse sai su samu su Annabi. To daga nan sai Allah ya ce to a yanke su, bayan an yanke kuma a ƙone su. Idan aka samu wannan domin maslaha ta yaƙi to ana iya yi tsakanin musulmai da kafirai. Wa na zalika laysa min al-fasadi fil ard, wannan bai daga cikin barna a doron ƙasa. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku zama masu barna a doron ƙasa bayan an inganta ƙasa, wannan bai cikin barna a doron ƙasa. Amma haka kawai ka zo ka samu daji ka cinna masa wuta, haramun ne. Daji haka kawai ciyawa ce ba noma gonar kwa ba, ka cinna masa wuta. Malamai suka ce saboda koda babu kuma akwai abincin dabbobi da ka kona, shanaye, tumakai, awakai, ai suna cin ciyawa, ka kona. Sannan akwai hashashil ard, akwai kwari da ke rayuwa a cikin wannan ciyawar, za ka kona su. Akwai kwari da suke cin abinci ƙarshen wannan ciyawar, za ka kona su. Akwai tsuntsaye da suke samun abinci jikin wannan tsaron ciyawar, za ka hana musu abinci. Sannan karan kansa, shi karan kansa kona tsirin, kona amfanin gona yana taimakawa wajen kashe ƙasa. Ai ƙasa ba ta son zafi, yana kuma wajen kashe ƙasa. To shi yasa Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku zama mabarnata masu barna a doron ƙasa bayan an riga an gyara ta, an inganta ta, an alkinta ta, an aje duk wani abu da zai amfani kanta. Allah ya ce kada ku yi barna a doron ƙasa. Wa wasal mu'minina bil iltizami taqwa, Allah masarki ya lazimtawa ya ɗora ya makalkala musulmai cewa duk inda suke so su ci nasara ko suke so su rayu rayuwa mai inganci to su zamanto masu kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce kayi kayi, Allah ya ce ka bari ka bari. Wannan abin shi yake wahalar da mu. Iya abin da Allah ya ce mu yi mu daure mu yi, iya abin da Allah ya ce mu bari mu daure mu bari. In ka kai matakin nan to da ikon Allah kana cikin aljanna. Ina lil muttaqina mafaza. To Allah sai ya ga mu cewa to su zama masu kiyaye dokokin Allah. Abin da Allah ya ce su yi tabbatar suna yi, abin da Allah ya ce su bari kuma su iya su kiyaye iya kiyayewa sai abin da ya fi ƙarfin su. Wal istidad lil akhirah, sanan su zamanto masu tanadi wa kansu domin ranar kiyama. Kai tanadi ma kanka domin tsayuwa, domin kwanciyar kabari. Shi yasa wanda daga cikin magabata baya bacci sosai. Daga ya kwanta, idan kaga yayi bacci to sai yin barawo. Kaga bacci ba za ka san lokacin da yake ɗaukan ka bai. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin hikimar Allah da yana wa dan adam, kai ba komai ba ne. Wallahi alazim, kai ba komai ba ne. Abu ne yake faruwa da kai amma baka isa ka faɗi lokacin da yake faruwa da kai ba. Ka kwanta za ka yi bacci, kai iya abin da ka ne ka kwanta za ka yi ne, amma exact time da baccin ke ɗaukar ka baka isa ka faɗa ba. Ko ka isa? Baka isa ba Allah. To wanda daga cikin magabata shi kaga yayi bacci to sai dai barawo ya ɗauke shi, sai dai bacci ne ya kwashe shi kawai. Ko da shi yana sallah, yana azkar, karatun Qur'ani. Aka ce me yasa baka bacci? Yace saboda ina da wani bacci mai yawa a gabana da zan yi. Kun kula? Yace ba dai juna bacci ba, in dai bacci nake so in yi, in dai juna in yi bacci ne, to akwai ran da na fara bacci ba wanda ya sama ya tashe ni, ko an tashe ni ba zan farka ba. Zan yi baccin da ban san adadin ma lokacin. Shi yasa gwanda yanzu in haƙura kar na yi kawai, saboda na san yana da dogon bacci a gabana.
Idan na haƙura da wannan baccin yanzu, sai wancan baccin ya min kyau. Idan na ce bari mori wannan baccin, sai wancan baccin ya mun muni. Duk wanda ya sa bacci a gabansa sosai, to abubuwa da yawa na alkhairi za su ƙwace masa. Daga cikin magabata akwai wanda idan aka fara sanyi sai su ce mun gode Allah. Qala al-layl wa qasra an-nahar. Dare yayi tsawo, yini ya tsuke. Da haka wannan siyaha ne lil mu'minin, lokacin fantamawa ne ga mu'minai. Ba fantamawa fa irin na gayo ba. A to ai gaskiya ne, ai lokaci da bawa zai ta kiyamul layl gari ya kiwayewa. Za ka yi bacci, ka yi bacci, ka yi bacci, ka farka baccin ya yanke, ka ji ka koshi, ka yi awan ka 8, ka ga ƙarfe 3 ake. To ai ka wadatu da baccin, sai kuma a tashi a ta sallah. Efa wani cikin magabata a kwana 4 5 daga isha zuwa asbahi yake karatun Qur'ani da tadabburi da cire ma'anoni da fahimtar ayoyi, sai kwana 3 4 5 sai sauke Qur'ani. Wani a sallah yake sauke Qur'ani. Abu Huraira in kaga bacci ya kwashi sai dai wanda ya fi ƙarfin sa. Aka ce me kake? Ce karatun hadisan Annabi nake da daddare. Shi kawai zuwa ta tilawan hadisin Annabi ne. Hadisan da ya ja bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su yake tilawa, sai suna cikin Sahih Bukhari kitabul ilm. Mu yanzu ba karatun hadisin ba, ba karatun Qur'anin ba, ba sallar daren ba, sai dai mu buɗe hanci da baki mu ta bacci. Yana da nawaya? Allah ya rufa mana asiri. To shi yasa malaki ce Allah ya gaya musu cewa su yi tanadin lahira. Ibn Baz alaihi rahmatullah an masa tambaya cikin Fatawa Mutafarriqa cewa ya tsarin rayuwarsa yake. Yace tsarin rayuwata shine bana yin wani abu a rayuwata wanda na san ba zai amfani ni a cikin lahira ba. Aka ce a duk rayuwarka? Yace duk rayuwata fa. Sai abin ya daure masu tambaya kai. Suka ce to ya Sheikh, ya labarin baccinka, ya labarin wankinka, ya labarin cin tuwanka, ya labarin kazanka, ya labarin kazanka? Yace sai dariya, ya ce Allahu akbar. Yace idan kaga na tsaya na wanke kayana, to na wanke ne saboda Allah yana cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, in za ku yi sallah ku yi ado, shi yasa nake wanki. Ina wanki a lokacin da nake wanki ba ina wanki dan gaye, dan fashion, dan kulliya, ina wanki dan tsaya gaban Allah cikin tsafta. Allah ya ce za a zo gaban Allah a tsaya cikin tsafta. Yace ina wanki wannan shine a raina. Yanzu kaga wankin da yake lada Allah yake bashi. Mun ji wannan? Yace idan ya ci abinci, yana a lokacin da yake cin tuwo ba yana cin tuwo dan ya kashe yunwa ba ne, yana cin tuwo ne dan ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah cikin nutsuwa. Aka ce bacci da kake, ya ce duk baccin da yake in a farkon dare yana yin bacci ne dan ya samu nishadin tashi ya kiyamul laili. Idan bai baccin ba zai tashi kaslan, zai sallar daren a cikin kasala. Idan kuma bai samu daman tashi ya kiyamul laili, ya ce yana bacci dan ya samu daman tashi sallan asbahi, kar ya misin din sallar asbahi. Wannan abin kuma da yawa rayuwarsa ya masa amfani. Shine mutumin da duk duniya an tabbatar da jana'izarsa ba mutane ne kadai suka yi ba. Wannan kowa ya yarda, ba wani wanda ya ji akan wannan. Ko yanzu kai googling a Google za ka gani. Lokacin da ya rasu aka masa sallah a cikin harami, mutanen da aka gani wallahi an tabbatar ba iya mutane ba ne. Wannan kowa ya yarda. Dan an dunguma an tafi makabarta, adadin lokacin da ake viewing jana'izarsa, lokacin da ake tafiya makabarta, adadin da aka gani da aka gama sallan a makabartan aka gama binne shi, sama da biyu, ɗaya bisa uku na mutane an neme su an rasa. Ba ga ina suka yi ba, sama suka yi, nutsewa suka yi, an rasa ina suka yi. Muna ganewa? Kaga kenan tanadin da yayi ya masa amfani duniya kafin ma ya je lahira. Haka ya tsara rayuwarsa, haka yake rayuwa. Kuma a bai gani makaho ya makance bai daina karatu ba. Idan na so ya karanta littafi sai ya ce kamar ya kira Alhaji, sai ya ce Alhaji karanta mun hadisi wa littafi kaza, sai ce haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, yana ji qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, sai ce istamir, ji ka hadisin gaba. Wanda da karanta din ya riga ya haddace. In ya zo yana aka mai tambaya yana reference, zaka ji hadisin da ka karanta mishi dazu, yanzu zaka ji bai karanta littafin ba, akwai littafin da bai karanta ba ya makance, kamar sa al-musannafat da al-kubra ya ce bai gama karanta ba. Amma zaka ji hadisin da karanta mishi dazu, Yanzu zaka ji an mai tambaya, ya zo yana ba da ansa, kuma hadisin da karanta cap zai kawo shi kai ba kuskure ko ɗaya. Me ya taimaka musu wajen wannan shine kiyaye dokokin Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. In ka zo mai kiyaye dokokin Allah zaka ilimi sosai. To shi yasa a cikin wannan ayar, wannan surar, Ubangiji ya wa sahabbai jan kunne cewa su yi tanadi malahira. Duniyar nan ba wajen zama bace, yan uwa. Idan da wajen zama ce, malamai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata a bari. Inda wajen zama ne, da manzo Allah ne yanzu yana raye, amma Annabi yanzu baya raye. Inda akwai da ya kamata a bar shi amfani duniya, da ma'aiki ne. Thumma katamaha bi thana'i ala nafsihi, Allah madaukin sarki sai ya cike suratul Hashir da yiwa kansa yabo da kirari, wa bayani asma'ihi wa sifatihi, da kuma bayani akan sunayensa da sifofinsa. Wa kana Ibn Abbas yaqulu an suratul Hashr. Abdullahi Abbas idan ya tashi magana akan suratul Hashr sai ya ce kul kai ce ne suratul Nadir, kawai sura Banu Nadir ma kawai. Wannan ma wani sunanta ne. Hadi kulasatu ma rawahu Ibn Ishaq, ma ce wannan shine a taƙaice abin da babban malamin tarihi Ibn Ishaq ya rawaito, wa ammata ahli siyar, da kuma diyawa daga cikin malaman sira, haula hadhihi al-ghazwa, kan magana akan yaƙin Bani Nadir. Wa qarrawa Abu Dawud wa Abdurrazzaq, al-Imam Abi Dawud a cikin Sunan Abi Dawud da Abdurrazzaq a cikin Musannaf sun rawaito wa ghairihi ma da wasunsu sababan akhar haula hadhihi al-ghazwa, wani sababi daban kan shi wannan yaƙin Bani Nadir da muka ambata. Wa huwa annahu lamma kana waqa'at Badrin, malaci abin da ya faru su kuma a fahimtar su abin da ya kawo yaƙin shine ba wai magana akan targeting kisan manzala da aka yi ba ne. Abin da ya kawo yaƙi shine bayan yaƙin Badar ya faru, fa katabat kufar Quraish ba da waqa'at Badr ila yahud, Qurayshawan garin Makka ke suka haɗa kai suka rubuta wasiƙa zuwa ga Yahudawa cewa ta buɗe, innakum ahlul halqati wal husun, ya ce ku ma abuta, innakum ahlul halqati wal husun, ya ce ku Yahud, Qurayshawa suka rubutawa, ya Qurayshawa suka rubutawa Yahudawa, kuma suka rubutawa Qurayshawa cewa babu, Qurayshawa ne suka rubutawa Yahudawa cewa ku ne ma abuta makamai, bayan makami kuma ku ne ma abota katanga, ga ku Allah ya muku tarin makamai, kuma sannan garinku a kewaye da katanga, wa innakum latuqatilanna sahibana aw naf'alanna kaza wa kaza. Sai Qurayshawa suka rubuta Yahudawa cewa ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ku fito ku yaƙe shi, tunda kuna da ƙarfin soji, kuna da makamai, kuma kuna da katangar da za ta hana shi shiga garinku, to ko dai ku ku fita ku yaƙe shi, ko kuma mu Yahuda, mu Qurayshawa mu ka muku hari. Wala yahudu bainana wa baina kadmi nisaikum shay, suka ce babu wani abin da zai hana mu mu mai da matanku bayi. Huwal kalakil, idan aka ce kalakil shine sarƙar kafa. Mutum a da yana iya cewa sarƙar kafarsa, sarƙar kafa ta kenan matarsa. To kenan babu abin da zai hana mu bautar da matanku, mu sa matanku zama to bayinmu, illa in ku je ku yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kun je kun yaƙi Annabi, to shikenan ba mu ba yaƙar ku. In kuma kun ƙi ku je ku yaƙe shi, to mu za mu zo mu yaƙe ku. Idan muka yaƙe ku, za mu kashe ku, mu kama matan ku da yaran ku a matsayin bayi. Falamma balaga kitabuhum al-yahud, lokacin da wannan littafi, wannan takarda ta Qurayshawa ta zo wa Yahudawa, ajma'ar Banu Nadir al-Gadri, to sai Banu Nadir suka tsaya suka yi meeting, suka yi shawara, suka ce to yanzu ya kuke ne kamata mu yi? Da ƙarshe suka ce abin da za mu yi shine kawai mu je mu wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam attack in ba zata. Ba za a ce kwantan bauna ba, saboda kwantan bauna akan hanya yake go. Shi wannan Annabi ba zai san za mu yaƙe shi ba, ba zai tunanin za mu kawo masa hayi ba, kawai sai dai ya ji mun afka masa. Fa arsalu ila annabi, suka aika wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ikhrij ilaina fi 30 rajulan min ashabik, ka fitan mana mutum 30 cikin sahabbanka. Wa nakhrij fi 30 qaba hibran, mu ma za mu samu manya-manyan malamanmu mutum 30 su fito su tunkari sahabbanka mutum 30. Hatta naltaqi fi makani kaza, ayi alƙawari a sa waje.
A waje kaza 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 za mu haɗu da mu mutum 30 namu da mutum 30 naka. Nasifu bainana wa bainakum, amma wannan wajen ya zamanto waje ne za a yi shi daidai wa daidai tsakanin mu da kai, ba a zalunce mu ba, ba a zalunce ka ba. Ke ya zama wani waje ne wanda ku ba zai muku nisa ba, mu ba zai mana nisa ba, a samu wani waje middle point a zo a haɗu. Fa yasma'u minka, wannan mutanen mutum 30, ka san dama suka ce malamai za su cire ai. Wannan malaman da za mu ciro sai ka zauna ka musu bayani akan saƙon da Allah ya baka, ka musu bayani su ji. Fa yasaddaquka, idan malaman mun ne suka gaskata ka, wa amanu bika, suka yi imani da kai, suka ce abin da kai shi gaskiya ne, amanna kulluna, dukkan mu Yahudawan Banu Nadir za mu imani da kai. Fa kharaja annabi fi 30 min ashabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa kira, ya yadda ya fito cikin mutum 30 cikin sahabbansa. Wa kharaja ilayhi 30 hibran min al-yahud, aka samu Yahudawa malaman su mutum 30 suka fito, hatta idza barazu fi baraz min al-ard, har sai da aka zo aka samu wani fili fayau ba kowa, ga ya sai mutum 60, 30 sahabbai, 30 malaman yahudu. Qala ba'd al-yahudi li ba'd, Yahudawa suka ce wa sashi, kai ku tsaya ku ji, kaifa tukallisuna ilayhi wa ma'ahu salasuna rajulan min ashabi, yaya za ku tura mutanen ku mutum 30 su je su haɗu da shi yana cikin mutum 30 cikin sahabbansa? Wa'annan mutanen da suke tare da shi ba kulluhum yuhibbu an yamuta qablahu, kowa a cikin su ya yadda ya mutu kafin Muhammad ya mutu. Ya za ku yi irin wannan hauka, irin wannan kundin barin, ya za ku yi shi gunan bakin waki haka? Kuma shi bai ka san bai Yahudi da bai san mutuwa. Fa arsalu ilaihi, suka ce eh kuma fa gaskiya ne fa. Yanzu garin yin karatu, garin su yi musu bayani, su musu ruwan ayoyi, su musu bayani akan annabtansa, abin zai rikide ya koma yaƙi. In ya rikide ya koma yaƙi, sun yadda su mutu gaba ɗaya, mu ko ba ma son mutuwa. Sai suka ce a canza shawara. Sai suka rubuta wasiƙa suka aika wa annabi, kaifa tafhamu wa nafhamu wa nanu sittuna rajulan. Suka ce to yanzu wai idan ana magana, kai kana magana, sabban ka suna magana, muƙabala za a yi. To yaya za a fahimta bayan mutum 60 ne a waje ɗaya? Ai hayaniya za ta yi yawa, hauragiya da hayaniya za ta yi yawa. Ai haka ne ba? Hayaniya za ta yi yawa. Ikhruj fi thalathati min ashabi wa yukhrij ilayka thalathati min ulama'ina. Da kai da mutum uku cikin sahabban ku fito, mu ma a samu manya-manyan malamai a cikin mutum uku su fito. Falyasma'u minka, sai malaman mu su zo su ji saƙon da ke bakinka na annabtanka. Fa in amanu bika amanna kulluna wa sadaqnaka. Idan wannan mutum uku sun imani, dukkan mu mun yadda mun imani kuma za mu gaskata ka. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam fi thalathati nafar min ashabihi. Manzala sai ya ce a hakan ma na yadda. Ka ji wani renin wayo. Dan nan ba annabi waye zai yawan ɗaukan wani renin. Washtamalu ayl yahud ala kanajir. Sai Yahudawa suka kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa mutum ukun nan. Yahudawan nan sai suka kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wukaki a hannunsu. Shi annabi ya ɗauka maganan baki za a yi. La yarqubuna fi mu'min illan wala. Annabi ya ɗauka maganan baki za a yi. To in za a yi maganan baki, na ka hujja, ka hujja, me ya kawo ka? Ni ban zo da wuka ba, kai ka zo da wuka, me kake nufi kai? Fara ba? To ne kam kawai annabi suna tsaye kawai suka ga an kewaye su da wukaki. Wa rajul fatku bi rasulillah. Sai suka ce to dama ba wai muna so mu ji komai a bakin ka ba ne, kawai kashe ka za mu yi. Annabi kuma ya ce sauran sabbai su koma gida. Fa arsalat imra'atun nasiyatun min bani nadir ila bani akhiha. Akwai ta mata ba yahudiya ce, tana cin kabilar bani nadir, sai ta aika wasiƙa zuwa ga bani akhiha, dangin dan uwanta, wa huwa rajulun muslimin ansar, wani dan uwan nata kuma mutum ne ba ansari dan Madina. Da yake ka san an zauna tare ana auratayya ba ko wani aure da zai baka mamaki, zama waje yana ja aure ai babbar ba ne sai aure bai rabiya. A Allah magana Allah ne ai. Wannan ba zama ɗaya waje ɗaya kawo ba, zama waje ɗaya bai rabe ya aure babbar bariya. Shi yasa wai aka ce wai zama waje ɗaya wai sai sa wai kare ya aure kuliya ta aure bera kai.
Eh, zaman waje ɗaya ke na yi. Zaman waje ɗaya kuliya ta auri bera, zaman waje ɗaya ne jawayi. To zaman waje ɗaya sai sa aka samu auratayya tsakanin Yahudu da Ansarawa. Fa akhbaratu khabara ma arada Banu Nadir min al-ghadi bi Rasulillah, sai ta rubuta wa ɗan uwan nata dan Madina cewa fa kai Annabi kare da ya fito, ga abin da Yahudawan mu suka shirya. Fa aqbala akuha sari'an hatta adraka annabi. Wannan ɗan uwan nata ya sauri, bai tsaya ko ina ba sai da ya zo filin da aka yi ake wannan taron. Ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ku tsaya da Allah, ina son yi magana da Annabi. Sai to kashe kai magana da shi. Annabi yana tsakiya, su ba sun kiwa Annabi. Fastarahu bi khabarihim, sai ya ce ya manzo Allah, wa'annan mutanen wukaki ne a jikin su, kuma sun yi plan ne akai da aka zo kusa da kai da nufin za su ji, za ka musu wa'azi su ji, kashe ka za su yi. Sai juye yaran da ya ba manzo Allah saƙon, sai dan da barbaru haka. To yanzu idan kun tattaunawa ya Annabi, sai mu za mu koma, tunda abin na mutu uku ne, da haka mu za mu koma gida. Kaga ba zai gane ba yi. Qabla an yasila annabi ilaihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kewaye shi, sun ga ɗaya ga ɗaya ga ɗaya. Kafin manzo Allah ya iso inda suke da wanda zai tattauna, Annabi sai ya samu wannan saƙon. Kaga akwai tazara ga tsakanin su ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faraja Annabi, manzo Allah sai ya koma ya kira tsakanin mutum biyu ya fita. Falamma kana min lagaddi, da gari ya waye, gada alaihim Rasulullahi bil kata'ib fa hasarahum. Manzo Allah sai ya shirya rundunar yaki, sai ya ce aje a kewaye garin, aje a kewaye garin. Wa qala lahum, Annabi sai ya ce innakum la ta'amanuna indi illa bi ahdin ta'ahaduni alaihi. Manzo Allah ya ce ku gaya musu ba za su taɓa yin wani alƙawari ba, za su taɓa samun amintuwa da ni ba sai dai idan da wani alƙawari mai ƙarfi da za su ƙara ƙullawa da ni, amma ba haka ba, ba zan sake da kowane bai ba, ban sake da bai ba yi. An yi magana tana ko me kama maganan fada. Fa'awau an yi ɗoho ahadan, sai suka ce to mu dai gaskiya ba za mu baka alƙawari mai ƙarfi cewa ba za mu yaƙe ka ba har ya sa wannan ka aminta da mu, gaskiya ba za mu yi alƙawarin ba. Daga nan ma za ka gane kenan makirci ne a zuciyarsu. Faqatalahum yawmahum dhalika huwa wal muslimun. Atake manzo Allah sai ce kawai afka musu. Manzo Allah da shi da musulmi aka kai musu hari aka yaƙe su. Sun magana da gaddi ala Banu Quraiza. Bayan ya yaƙe su yau, manzo Allah washe gari sai ce kuma kai wa Banu Quraiza ma hari. Bil kai wal kataib, Annabi ya tura musu dawakai da sojoji. Wa taraka Banu Nadir. Manzo Allah da gari ya waye ya bar Banu Nadir, ya riga ya gama da su ai. Kawai ya bar su ya tafi Banu Quraiza. Wa da'ahum ila an yu'ahidu. Manzo Allah ya ce kuma Banu Quraiza, jiya mun je Banu Nadir, ga abin da muka yi da su, sun yi alƙawari cewa ba yaƙi tsakaninmu da su, ba munafurci, ba adawa, babu babu, sun ki, na yaƙe su, na gama da su. Ku za ku yi ne ko kuma in wuce ta kanku ne? Fa ahadu, suka ce a'a, me yayi zafi? Abu mai sauƙi, an ce da barawo ya gudu. Eh mana, an ce da barawo ya gudu, ce masha Allah, abin da ya fi sauƙi kenan. Dama abin da yake sauƙi kenan ko za ka ce kuma yayi. Suka ce a faɗa kuma, amma alkawari yaƙi zaman lafiya mun kulla. Suka kulla. Fansar fa anu, Annabi ce to mu da ku ba yaƙi. Annabi sai ya ba su ya tafi. Wa gada ila Ban Nadir bil kataib. Washe garin sa Annabi sai ƙara koma wa Banu Nadir kuma again da wannan sojojin. Fa qatalahum hatta nazalu ala al jala. Kaga shekaran jiya ya yaƙe su. Ka duba musulunci dan Allah. Shekaran jiya ya yaƙe su, da ya raunana su, Annabi sai ya ce a bar su to su dan huta, su yi shawara, su yi tunani, su kawo kansu, su yi alkawari, abin da aka ce su yi suka yi, zo su yi, dan ba su muke mu kashe su ba, ai ran da yake jikin su amanar Allah ne. Annabi ya bar su, ya bar garin su, ya je Banu Quraiza. Aka yi wannan abin, Annabi ya kwana wa shi gari ya ƙara koma musu. Kaga inda sun yi saranda, mazala me zai yi? Ƙyale su zai yi fa. Faqatalahum, Annabi ya dinga yaƙar su dan sun shirya za su ci gaba da yaƙin hatta nazu al jala. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce to ya? Suka ce ya manzo Allah, ba za mu iya yaƙi da kai ba, me kake so da mu? Annabi ya ce ku bar gari. Suka ce ya manzo Allah, mun yadda za mu bar gari. Wa ala anna lahum ma aqallat al ibl ila al halqati wal halqati as-sila illa al halqati wal halqati as-sila. Manzo Allah ya ce to alkwai alƙawari tsakanin mu da ku, iya abin da za ku yi diba shi ne iya abin da raƙumi zai ɗauka, amma abin da raƙumi zai ɗauka ma banda takuba, banda makamai. Faja'at Ban Nadir wa ihtamalu ma aqallat al ibl. Ban Nadir suka zo gida suka hada kayan su gaba ɗaya, iya abin da raƙumi zai ɗauka gaba ɗaya suka ɗauka, banda makamai, min amtiyatim, kayan amfanin su.
Wa abwabu buyutihim, da kuma kofofin gidajensu da dakunansu, wa kashabiha, da katakon da suka yi aiki da shi. Fakanu yakhribuna buyutahum fayuhdimunaha, su da kan suke rusa gidajensu, suke cire kayayyakin ciki, suke ruguza gidajen. Fa yahmiluna ma wafaqahum min khashabiha, iya abin da suke ganin raƙumi zai ɗaukan musu, iya shi na katako, iya shi suka ɗauka. Wa kana jala'uhum zalika awwal hashr nas ila Sham. Wannan koransu da manzo Allah yayi shine farkon abin da ya tada mutane, ya tada Yahudawa daga garin Madina suka koma ƙasar Syria, wadda har yanzu suna nan akwai su a wurin. Eh, wannan mai tambaya na cewa kanina ne bai yi azumin shekara 2 ba saboda ba shi da lafiya, sakamakon magani da yake sha shi yasa bai yi azumi ba. Malam, shin zai yi a ciyar a maimakon azumin da ya bari na shekara 2, ko kuma mu yanwan shi ne za mu rama masa? Shi barin azumi yana da wasu dokoki a kansa. Doka ta farko shine idan mutum zai bar azumi, kafin a fara maganar ramawa tukunna, sai an tabba, kafin a fara maganar ciyarwa, sai idan an samu bayani daga wajen likita ƙwararre kan wannan cutar cewa rashin lafiyansa ya kai matakin da ba a tsammanin zai warke biya azumi. Mun gane? Ba a tsammanin warkewa, likita ya ga cewa ƙarfin cutar ta yi ƙarfin da wannan ba a tsammani, babu zato na cewa zai warke har ya rama, babu wannan. Idan aka samu wannan tabbacin, to yanzu a nan yan wanshi za su yi ciyar ne, ba rama za su yi ba, ciyarwa za su yi, ba rama ba ne, ba za su dinga masa ciyarwa za su yi kawai. Amma idan cutar da ana tsammanin warkewa ne, shekara 2 yana fama da wata rashin lafiya wadda ana ta magani, akwai tsammani daga likita ƙwararre cewa watan wata na za su rabu zai warke, to ko azumin shekara 10 ne haka zai dinga ɗaukan kakileto na bugawa. Eh fa zai dinga rubutawa 2018 an yi 29, 2019 an yi 30, 20 kaza an yi kaza, 20 kaza an yi kaza, zai dinga ta rubutawa sai ya total shekara 10 azumi 300 ba biyar.
An haɗa da shi wajen ramako.
Ba a haɗa da ciyarwa. Da haka idan ba zai iya ramawa ba, idan yayin shekara 10 nan sai ya warke, to sai kuma ya fara daura azumin sa. Yana yi yana hutawa, yana yi yana, idan Ramadana ya zo ya tsaya ya Ramadana, Ramadana ya wuce ya dinga minus, yana haɗa lissafi, lokacin da ya biya azumin sa shikenan. Idan ko ba a tsammanin warkewa, to daga nan kawai ma ciyarwa za a dinga yi. Yana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ran da aka yi azumi ranan zai iya ciyarwa, ko kuma ya bari ya ga adadin lissafin azumi nawa aka yi. 29 sai ya ciyar da abincin mutum 29, 30 aka yi sai ya ciyar da abincin mutum 30, shi kina sauƙi azumin sa. An gane? Amma ba wai za a raba yan wanshi ba ne su biya, sai an samu bayanin likita tukunna akan cutar. Idan za ta warke, ana tsammanin za ta warke, a jira. Idan ana tsammanin zai warke, zai warke, amma yanzu ba zai iya ba, zai warke, zai warke, zai warke, sai Allah ya kai har ya tsufa bai warke ba, har Allah ya ajalinsa bai warke ba, ba wanda zai biya masa, ba wani ciyarwar zai, babu komai a kansa, saboda yana cikin fa'idatu min ayyamin ukhar, kuma bai samu ayyamin ukhar din ba ya rasu, da haka babu komai a kansa. Mun gane? Amma idan kuma a tsakanin nan ya samu daman da zai iya biya, ya warke da zai iya biya, kuma sai ya ki biya, hajjin ya ta ƙara dawowa, ya samu dan wani wata ɗaya, wata biyu, uku, huɗu, biyar, haka yana ta harkokinsa, ana cewa wani kai azumi, ta wallahi zan yi, ni ma yanzu na tabbata zan iya wallahi, sai ina son dan shirya ne, yanzu ana tsafi sosai, sanyi ya zo wallahi, zan azumi ga zafin nan sai hankali, amma zan iya wallahi, na warke. Yana ta haka, yana ta haka, yanzu sakaci ne ai magana ce sai azumi sai sanyi, ai ba uzuri ba ne a shari'a. To kuma sai a wannan tsakanin kafin nan kuma sai Allah ya ajalin sa sai ya rasu. To yanzu wannan azumi, wannan sakacin da yayi shi zai jawo ku biya. An gane? Shi zai jawo a raba muku azumin wanda suke da gadan sa, ko wanda dan uwan shi da yake ganin zai iya yi, ko kuma duk wanda yake ganin zai iya taimakawa a sauke masa nauyi dan ya zama bashi a kansa, shi zai iya yi. Mun gane? To a nan ma kuma malamai suka ce idan yanzu ana bin shi azumin shekara 10, kuma wannan shekarar ce ya warke, iya wannan shekarar iya ta warke, iya kwanakin da aka tabbatar ya warke, warkewar da zai iya biya kwata-kwata kwana 20 ne, a ya samu sauƙi sosai, yana ta ce yana ta gaɗan zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, sai sanyi ya zo, sai kaza ya zo, mun tabbatar da kwana 20 ne. Misali yanzu daga nan zuwa Ramadan saura kwana nawa? 30 ba? Amma yau mun samu tabbacin zai iya biya, garanti zai iya kwana 30. Kaga a gaba sai aka fara Ramadan, yayi wannan Ramadan mai zuwa yayi shi, da yayi shi bayan Ramadan sai Allah ya jarrabe shi sai ya rasu. Azumin shi kana ake bin sa 10 ba? Amma kwana nawa ya samu daman da zai iya biya?
30 ba? To iya 30 ne akan ku, banda sauran kwana, banda shekara 9, saboda su bai kai lokaci daman su ba ya rasu. Amma idan yayin shekara 10 ɗin nan a gaba duka kuma sai ya samu wannan dama, to za a biya na shekara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.